Kafin mu shiga cikin abin da ya shafi lamarin karatu, akwai wata matsala da ta faru wacce take tana da matuƙar muhimmanci mu faɗakar, sannan kuma mu ja hankali kanta tare da gargaɗi da kuma jan kunne. Domin wani abin da ya faru hari ne, sannan kuma attack ne aka kawo ma al'ummar musulmi da kuma addinin ta gaba ɗaya. A wanda suke bibiya da kafafen sadarwa na zamani a 'yan kwanakin nan, sun ga wani bayani da Malam Daurawa ko wani ɗan majalisa a jihar Naija. Asalin yadda abin ya faru shine akwai wata mata, wannan matar, wannan dai matsalar tsaron da muke ta fama cewa Allah ya kawo mana ta. Aka yi kidnapping ɗin mijin. Da aka yi kidnapping ɗin mijin, suka ce sai an ba su naira miliyan 1. Aka ƙuƙuta aka ba su naira miliyan 1, suka sake cewa sai an ba su wata naira miliyan 1. Ta daidai lokacin akwai kuɗin aure da aka kawo na 'ya'yan shi mutumin da ke hannu. Haka aka sake kukutawa har da kuɗin auren aka ɗiba aka je aka kai musu. Bayan an kai musu kuma suka kashe mijin, suka kashe uban. Sai ya zamanto su wayanda suka ba da kuɗinsu na aure, da aka ɗauki lokaci sai suka zo suna magana cewa to ba fa zai yi ba a karɓi kuɗinsu da sunan aure kuma ya zama maganan aure har yanzu ba labari. Da aka uwar sai ta rasa ina za ta saka kanta, sai ta zo ta samu shi wannan wato ɗan majalisa a jihar Naija, ta koka masa cewa ga halin da take ciki. Da kuma ya yi bincike sai ya gane cewa abin da ta zo ta faɗa mai da gaske ne, ba ƙarya ba ne. To daga nan sai ya ce abinci kuma masu matsala irin nata, waɗanda lokaci ya yi suna so su aurar da 'ya'yansu, amma yanayi na rayuwa ya sa an rasa yadda za a yi. Bayan ita ya taimaka mata, ya ba ta kuɗi ta aurar da 'ya'yan. To daga nan ne sai aka binciko, ina ganin yara 200 da wani abu. To a ciki sai aka ɗauki mutum 100, aka je aka binciko cewa za a yi musu kayan ɗaki a 300,000 da wani abu. Sai ya ce to tun da haka ne, bari kawai kowa a sa 500,000 500. In kuka ɗauki mutum 100, 500,000 500 ta musu 100, nawa kuɗin zai baka? Miliyan 50. Daga nan gwamnan jiha iji labari, ya ce shi ma zai shigo zai ba da tashi gudunmawa, idan an yi aure zai ba kowa jari na 100,000 don a ƙara. To ita ministan mata tana jin labari sai ta yi sai ta ce wannan auren da za a yi ba zai yi ba, saboda wai taka haƙƙin ɗan adam ne, wai cin zarafin yara ne. To wannan abin da ita wannan ministan mata ta yi, hari ta kawo ma musulmi da musulunci. So cikin abin da ya burge ni, na ga yadda shi wannan ɗan majalisa ɗin, ko an ce shine shugaban majalisa a jihar Niger, yake alfahari da cewa abin da ya sa ba zai damu ba saboda shi musulmi ne, ita kuma ba musulma ba ce, addinin shi daban, nata daban. So haka muke so ya zamanto din da mutanenmu suka samu kansu su yadda cewa su musulmi ne kuma wakilan addinin musulunci ne lallai. Sannan kuma ya faɗi cewa yana taimaka ma marayu. Taimakon da yake wa marayu, muna roƙon Allah ta'ala ya shiga lamarinsa ya kuma taimake shi. To abin da nake so in ankarar abubuwa ne kamar haka. Na farko dai, a cikin alƙur'aninmu maganar a taimaka a aurar da mutane asali umarni ne na Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a suratul Nur shi ice wa ankihul ayama minkum was-salihina min ibadikum wa ima'ikum in yakunu fuqara ayyughnihimullahu min fadlihi wallahu wasi'un alim. Mun sha bayani cewa a munasabobi akwai matasan da zaka ga kullun suna da sana'ar da za su fita su yi fafutuka, amma tara kuɗin auren ne zai zama musu wahala.
To in akwai gwamnati ta taimaka gurin a yi musu aure, suna da sana'ar da za su yi, da Allah aure zai riƙu ko ba zai riƙu ba? Banna za ta ragu a bayan ƙasa ko ba za ta ragu ba? Za ta ragu. Ita wannan ministan matan da take magana, duk mutumin da ya san Abuja, akwai hanyoyi da yawa a nan Abuja wanda mata ne za su je su yi wanka bayan sallar mai isha'i, su zo su tsaya da jakukunansu suna jiran ka wanda zai ɗauke su ya je ya fasikanci da su ya biya. Wannan ita a matsayinta, wannan speaker sai kun wace ce take ƙara ne? Babba ce take ƙara? So ban san me yasa take ƙara ba ne.
Ko a ƙasa ita ne.
Eh? Ya daina yanzu ko?
Eh, ya daina, ba za a sauke ta. Ba zai zauna ba shi.
Ba zai zauna ba. Ba shi kawai a haka. A da aka yi zamanto duk mutumin da ya san Abuja ya san akwai hanyoyi mabambanta wanda bayan sallar isha'i kusan kace mace tsirara ne kawai ba za ta tafi ba, ya zama ba riga ba wando a jikinta, amma kusan yadda ka san tsiraran haka suke. Wannan ba cin zarafin 'ya'ya mata ba ne. A nan garin zan faɗa kuma zan faɗa hanyoyin. Idan a cikin garin Kaduna kake, in ka bi ta bayan Murtala Square wajen Maharaja wanda zai kai ka wajen majalisa, ka dawo wannan titin, a nan fitukunna a fara ta nan, daga nan kan Murtala Square junction ɗin da zai kai ka majalisa ya je zagayo da kai ta nan hannun da nan hannun. A nan garin Kaduna bayan isha'i mata na zuwa su je su tsaya gurin suna jiran wanda zai ɗauke su. Idan ka taho nan wajejen, ai dama shine nan, in ka tafi, idan ka tafi kan Nap Club, tun daga in ka haura gadan nan ka gangara, abin ya kai ka haccan inda za ka ɗauka ka yi Malali, sannan ka dawo nan ka yi Katur Islamic Learning Center, sannan wancan layin na kafin duka mata ne ke tsayawa a nan garin. To kusan fa jihohinmu mafi yawanci suna fama da irin waɗannan matsalolin. In ka je Kano akwai, in ka je ina ne akwai, amma duka wannan ba a ci zarafin 'ya'ya mata ba sai da za a aurar da su, lokacin ne za a ci zarafin wa 'ya'ya mata. To kiran da muke zuwa ga gwamnatin tarayya da kuma duk wani wanda yake jin shi musulmi ne, cabinet ne a cikinta, iya abin da muke kyautata zato, babu wata gwamnati da musulmi suka yi mata gata wajen ba da lokacinsu da zaɓenta da kawo ta kamar wannan gwamnatin. Babu. Ɗaya kenan. Sannan a iya kyautata zaton da muke yi, shugaban ƙasa Bola Tinubu babu yadda za a yi yana musulmi ya yadda a yi fito na fito da abin da yake da alaƙa da musulunci ne, don wannan abin ƙulla rigima ne da fito na fito da Allah da musulunci ne. Irin waɗannan mutanen da gwamnatin tarayya take ba su muƙami, to muna sanar da gwamnati, wallahi cikin abin da yake bayyana shine balma hasali so suke gwamnatin ta samu matsala, ta samu cikas, ta faɗi. Dan ba yadda za a yi a irin halin da Najeriya take ciki, a yadda ake ciki, a zo za a yi abu, ta zo ta yi attacking ɗin musulunci haka da musulmai irin wannan, ka san ba tana neman wa gwamnati maslaha ba ne. Ita wannan ministan bala'i take so ta nema wa gwamnatin tarayya a halin da ake ciki. Sannan yanzu ɗazun nan na ga ɗan uwa Malam Sani Alƙasim daga Abuja, an je an saci yaran musulmi ƙanana, a ciki akwai yaran da wasu ko yaye su ba a yi ba, da famfas a jikinsu, ƙananan yara, an riddantar da su, an canza musu suna, ba a ma gane daga no location suke ba ba. Kuma wanda suka sace su masu addinin da ba namu ba ne. Ita wannan ministan matan, wannan abin da aka yi ba shi ba ne abin da za ta tashi ta tare an ci zarafin wa mata. A'a, sai wai dan yanzu za a yi aure. Auren nan ba fa auren dole aka ce za a yi musu ba fa.
Ba su da hali ne aka ce bari a taimaka a yi mai a aurar da su. Eh, tunda ai akwai human right a yankin, in wata ce ta zo ta kawo ta ce gashi za a yi mata auren wa, auren dole, ana da damar a yi mai. Wacce duk ta ce ba ta so za a aura mata wani. Ko mu ma a addininmu na Musulunci bai da auren dole ba ga duk mutumin da bai jahilta addini ba. Sannan kuma yayin da suke maganan auren wuri, dala in tambaye ku, a Najeriya ana zina wuri ko ba a yi? Me yasa suka matsa akan in ma auren ba ma kuma inda bincike ya nuna wayannan yaran shekarunsu bai kai nawa ba na aure? Ba inda bincike ya nuna haka. Ba ƙananan yara ba ne, ballantana a ce ai shekarunsu bai kai nawa ba, sun isa auren dama already. Abinda za a aurar da su ne za a yi auren babu. Sai Allah ya kawo wasu bayan Allah su taimaka gurin a yi a ita ga ta ministan mata sai ta fito an ci zarafin ɗan adam, wai wannan keta yancin mata ne. Amma a yi zina wuri da mata da duk gidajen fasadi da ke Najeriya, wannan ba keta mutuncin 'ya'ya mata ba ne, wannan daidai ne. To kiran da muke zuwa ga gwamnatin tarayya, wannan matar a matsayinta na ministan mata da ire-irenta, wallahi farko tukunna ta kawo ma musulmi hari da kuma addinin Musulunci hari. Abu na biyu shine wannan gwamnati da al'ummar musulmi suka haɗu suka yi mata gata gurin kawo ta, ta zira ido ga irin waɗannan da za su zo su yi attacking addinin Musulunci da musulmi, daga ƙarshe abin ya koma zuwa ga gwamnatin tarayya. Wajibi ne gwamnatin tarayya ta ɗauki mataki a kanta da duk ire-irenta. Dan Bahaushe ya ce ana wanke tukunya dan gobe. Sannan kuma duk wani wanda yake da ikon ya fito ya magana akan wannan matar, tun da gobe Juma'a, da wanda zai yi firi kuɗi ba, da wanda zai yi kuɗi ba, ko huɗu ba ka ba duka za ta ƙunsa ba, ka samu minti 4, 5 ka aika saƙo a matsayinka na malamin addini. Wajibi ne wannan matar sai an mata haka. Sannan kuma daga ƙarshe muna addu'a, Allah subhanahu wa ta'ala muƙamin da take kai Allah ya sauke ta akan shi, Allah ya aje aya a kanta. Kuma wannan addu'a duk wanda saƙonmu ya kai mai, wallahi ya mata addu'an nan, Allah ya sauke ta daga muƙamin ta immediately, sannan Allah ka nuna aya a kanta. Amma wannan matar abin da ce kai tsaye attacking ɗin al'ummar musulmi ce da musulmi. Ai a ƙasan nan an yadda akwai addinai guda biyu ko? Idan ita ba mu sani ba nata addinin ba shi da tsari da ƙa'ida gurin yin aure, to mu namu addinin yana da wa? Yana da shi. Saboda haka yanzu ya rage nata da malamanta can su suka ja. Saboda haka wannan ɗan majalisa muna masa addu'a daga nan bi asma'illahi husna wa sifatihil ula, yadda ya ɗauki dukiyarsa ya sa don ya taimaki bayan Allah, Allah ka taimake shi, Allah ka tsare mutuncinsa, Allah ka tsare imaninsa, Allah ka amintar da shi daga kowane irin tsoro duniya da lahira, Allah ka hana shi jin kunya, Allah ka hana shi wulaƙanta, har da shi da gwamnati suka yunƙurin wannan aikin alkhairi. Ita kuma muna roƙon Allah, Allah ka ajiye aya a kanta. Shikenan abin da take ji da shi na ƙarfin mulki Allah ya rusa ta. Shikenan kawai Allah ya sauke ta, Allah ya sa ta zamanto fira, abun fira gobe ko jibi ba tare da abun. Wannan shine saƙon da za mu aika daga nan. Allah subhanahu wata'ala ya samu dace.